Sunaye na guda huɗu ba a taɓa roƙon Allah da su ba suka yi kuskure. Idan mun kula a karatunmu, an roƙi Allah da waɗannan sunaye, mutum sama ga 4,000 sun yi tafiya saman ruwa, babu wanda takalminsa suka jike. Idan mun kula, mutanen da ƙishirwa suka ta dama sun roƙi Allah da waɗannan sunayen, Allah ya yi musu kyautar girgije, ya ba su ruwa suka sha suka yi wanka. Marashi lafiya, sauro ya shiga kunne ne, ya yi watanni a cikin kunnensa yana hana mai kwana, aka roƙi Allah da waɗannan sunayen, Allah ya ba shi lafiya. Don haka duk wanda ya imani da Allah, ya yadda da Allah ya ce roƙanni zan karɓa ma, ya yadda da shugaban halitta, ya roƙi Allah yana mai tabbacin cewa Allah zai bashi abin da ya roƙa, to Allah zai biya mai buƙata ce. Na farko yadda ake yi, za ka yi arwalla, ka kyautata arwallarka, ka yi sallar nafila raka'a biyu, ka sallame. Bayan ka sallame, kana zaune, ka yi salati ga shugaban halitta, hannayenka na haka, sai ka ce: ya Halimu, ya Alimu, ya Aliyu, ya Azimu, ka azurta ni, ka bani mata ta gari, ka bani aiki na gari. Zan sake. Bayan ka yi sallah raka'a biyu, ka yi salati ga shugaban halitta, sai ka roƙa Allah, ka roƙi Allah da waɗannan sunayen: ya Halimu, ya Alimu, ya Aliyu, ya Azimu, ka bani kaza, ka azurta ni, ka bani mabiya na ƙwarai, ka bani iya na gari, ka bani mata ta kirki ko aiki na ƙwarai mai albarka. Wannan duk wanda ya gama ya yi salati ga shugaban halitta, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya je ya yi sadaka, ya jira biyan buƙata te nan ba da ɓata lokaci ba, Allah zai biya buƙatar. Matuƙar ka ga buƙatar ka bata biya ba, malam, gyara zuciyarka ga Allah. Wallahi ba a taɓa roƙo Allah da waɗannan sunayen face Allah ya biya buƙata. Astaghfirullah.